Samu suna rarrabo a cikin aƙidar su, a ƙungiyar su, su ne zanadika. Summa zakara firaqaz zanadika, sannan ya ambaci nau'o'in zindiƙawa. Faqala, sai ce: awwal man iftaraqa min hadhihi madahib az-zanadiqa wa hum khamsu firaq. Yace farkon wanda suka rabu a cikin wayannan jama'a din su ne zanadika, su kuma sun kai kashi biyar. Al-mu'attila, akwai al-mu'attila. Mu'attila mutane sun saba jin wannan magana, su ne waɗanda suke watsi da siffofin Allah maɗaukakin sarki da sunayen Allah maɗaukakin sarki, ana ce da su zanadika. Irin mutumin za a ce mashi Allah maɗaukakin sarki yana ji, yana gani, yana da rahama, yana da tausayi, yana da azaba, yana da kaza, sai ce a duk ba haka ake nufi ba. Wanda ya ce Allah bai da siffofi gaba ɗaya, irin tauhid da muka gada a ƙasa Hausa, shine wane kenan? Ba shine ɗan dogare waƙa ba? Wa zai tuna waƙa ɗan dogarai? Lalala tauhidi ba ƙarya ba ne, ba ƙarya ne ba ko? Wanda ai kafin wannan raddi ne ai. Babu tantama, babu tantama ya fara. Ya ce to ai shi musan da muka sunan muka san shi da shi ne mene? Ɗan dogarai. In ka ce Rabi'a za ka yi tadilisanci kenan. Ina fatan fahimta. Ya ce Allah ba fari ba ne, ba baƙi ba ne, baya sama, baya ƙasa, baya ji, baya gani, baya yi ta kiran ba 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 ɗin nan malam. Wataƙila shi mara za ce maimaita ba ba ɗin da zai sha wahala, ba zai iya ba. Yanzu me yake wannan kenan? Totally ya cire mene? Dukkan wata siffa da Allah maɗaukacin sarki. A ƙarshe me wannan yake nufi kenan? Ba Allah. Kun gane? Shine al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin I'lamul Muwaqqi'in yake cewa da a Sawaqil Mursala ya ce da zaka ce mutum siffanta maka babu, zai kawo wani siffa fiye da haka? In ce mala'i menene babu? Describe babu a gare ni, menene babu? Ba zai iya kawo wani definition na babu sama da haka. Ka ce Allah bai sama, bai ƙasa, bai cikin duniyan nan, bai wajen duniyan nan, baya ji, baya gani, shi ba tsoka ba, shi ba barko ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba, ka ya ta yi dai, kaga ba iyaka kenan. To wannan ai shine asalin babu kenan. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. So wayannan su kore wayannan siffofi na Allah, shi ma wannan wake suna ɗan dogara ya samo shi daga aqida asali ta Jahamawa. Kuna ji ana aqida sai a ce jahamiyan, ana magana aqida. To in an ce jahamiya, su ne suka ce kakaf Allah bai da siffa ko ɗaya, ba sai da Allah da siffa ko ɗaya ba. Hatta siffar rahama wadda da ita muke rayuwa ƙarƙashinta, ba sai da Allah da siffar rahama ba. Siffa ta ilimi, kai ka san da duniya ke, in ba ilimi ba za ta yi ba, to ba sai da Allah na da ilimi ba. Siffa ta fushi, ba sai da Allah na fushi ba, ba sai da Allah na da yarda ba. Kaga sun kore Allah siffofi gaba ɗaya. To daga nan ne aka samu su kuma jahamancin ya danno cikin mu. To yanzu wani tashi na bayan jahamanci, sai wani malami ya ce dan me ake magana jahama? Ai ba su, ƙarya ne, ga su waƙa suke yi, suna kuma da malamai, a wajen malamai suka koyi wannan abun. Kun gane? To ya ce maka wai babu jahamanci, bai kamata an ɗauko wannan magana ba, magana ce da ta riga ta mutu. Wallahi ba ta mutu ba, tana tana yaɗuwa, ana yawo da ita. Ina fatan fahimta. Wa'annan ana ce da su mene? Mu'attila, attalul asma'a was sifata ma'an. Sun watsi da su sufofin Allah, sun ce ba su da Allah ma da suna ko ɗaya ba. In ka ce Allah sunan shi Ar-Rahmanu, sai ce a ba sunan Allah ba ne, Allah bai da suna. To walillahi al-asma'ul husna, ko sai ce a wannan wani abu ake nufi, wasu rumuz ake nufi. Wannan duk in mazo littafin mu na a shari'a nan za mu ci karo da wannan matsaloli din. To akwai mai biye da su, masu biye da su, su ne suwa kenan? Su ne mu'tazila. Su ko mu'tazila me suka yi? Athbatul asma wa nafau madha? As-sifat. Sun yadda cewa to a ce Allah ar-rahmanu ne, a ce Allah al-karimu ne, a ce Allah ar-afu ne, yawwa. To amma siffar da sunayen ke ɗauke da su fa ba su yadda da shi ba. Allah bai da ta siffa. To su ma ta'dili ne. Da hakan a ce mu'attila dukkan su wayannan suna ciki. Da haka mu'tazila, jahamawa suna ga cikin ƙungiyar da za a sa su mene? Bangaren zanadika. Shine wani malami ka a cikin lissafin asalin karkasuwar zanadika. To daga ce akwai al-mu'attila, irin su Jaham, irin su Ibn Abi Du'ad, Irin shi Bishir Marisi, irin su ga sunan da yawa, za mu zo kan su gwatar insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To sai malam sai yake cewa daga ciki kuma akwai almaniyuna, wanda ne maka bayani dangantaka ga wani mutum mai suna Mani. Na manta cikakken sunansa, amma ana danganta sunan shi Mani. Masu bin aqida sa ce maniyuna, su ma masu irin wacce aqida muka karanta ne. Wal mazdakiya da mazdakiya, wal habdikiya da habdakiya, wa ruhaniya da ruhaniya. Wannan su ne nau'o'in zindiƙai guda biyar da malai bayani a nan wajen. Wa qala al Jahiz, Jahiz wani zindiƙin ne shi ma fa, kun fahimta? Jahiz Abi Uthman shi wani zindiki ne, yake cewa shine yake isgilanci hadisin manzon Allah. Za ku ji mana cewa wai inda annabi yake cewa idan mutum ya tashi bacci, kun gane, ya je ya wanke hannunsa kafin ya sa abin nan, ko ya ce inna bai san idan hannun shi ya kwana ba, wai sai ya kalli ɗalibai ce ya kirkice da ya to kai wani ina naka hannu, kai baka san ma, kai ma baka san inda naka ya kwana ba. Sai ya ce to ni dai na ya kwana a ƙarƙashin kuma tuna ban, amma in dai ban san naku inda ya kwana ba. Wannan zindiƙanci ne wallahi. Muna nan da su jama'a, muna nan da su suna izgilanci da hadisan manzon Allah wannan ƙasa ta mu. Dole malaman suna su tashi karantar da wani abubuwa da asani. Ina fatan fahimta. Ka ji mutum na izgilanci da an ɗage wando, ya ga wani ya sa wandon shi nisfu saq, amma sai mene mai tsallake ruwa za ka tsallake. Wannan zindiƙanci ne malam, izgilanci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana fatan fahimta. Da haka za ku zo ka ji in ka ji malami na cewa zindiki zindiki, to akwai abin da ake nufi. Akwai zindiki da arne ne gaba ɗaya, akwai zandaka din bata mai da mutum arne ba, amma akwai matsaloli. Allah shi kyauta. To shi wannan jaiza ga cikin wanda suka ga izgilanci suka yaɗa aqidar mu'tazilanci a wannan zamani na daular Abbasiya. Yace inna zandaka fashat fi nasara, ya ce zindiƙanci ya yaɗa a cikin nasara. To wani abu ne kamata musu kamo je da nisa. Su mu'tazila a wajen malami zindiƙai ne su ma. To amma matsalar su kuma wai kuma suna faɗa da wasu zindiƙan su kuma, kun gane? Suna su ma zindiƙan ne kuma suna faɗa da mene? Wasu zindiƙan, domin wancan zindiƙan sun fi su zindiƙancin kuma. Kun fahimta? Saboda su sauran zindiƙan da suke fara Ibn Muqaffa da wane ne, har Allah suke wa izgilanci da fita daga cikin addini da sallah su mata izgilanci su kaza. Sai kan ya ce maka wai mene sa Allah ya ko annabawa? Allah ke wani magana fa ba daɗin magana faɗa ma fa. Kun fahimta? Ai ba buƙatar wani annabi, tunda Allah na da iko ya cusa gaskiya da fahimta, me yasa ba zai haka ba kawai? To wannan magana kawai suna nan masu nauyi haka. To su kuma wannan mu'tazilawan sai su ga wannan tayi nauyi, sai su ɗauko aya da hadisi suna faɗa da wa'ancan, sai suna kiran wa'ancan zindiƙai. Su kuma a waje ɗaya suna nasu zindiƙancin kuma. Jama'a na fata kun fahimta. Kamar lokacin ban sani ba, lokacin da fara karatun tafsirin Ibn Hayyan al-Andalusi ba al-Bahr muhit, lokacin na fara karantawa, Allah ji kamala Albani, Allah saka mai alkhairi, ya daga cin ya wayar da kanmu kware da gaske. Ya ringa ɗauko littafai filla filla ce wane ga irin halin shi, wane ga, amma ba irin wancan yaran da suke ba fa. Kuma dan za ka je ya su kuma lokacin Ibn Hayyan al-Andalusi shi ma ba ash'ari ne, yana tawilin siffofin Allah. Can ba mun ce akwai masu kore siffa da suna gaba ɗaya ba? Muka ce akwai masu tabbatar da suna su kore siffa. To akwai kuma wanda su ko me suke yi? Ba korewa suke ba, me suke yi? Murguɗe ma'ana su kuma ana ce da su mene? Mu'awwila. Da haka a cikin ash'ariyawa suke, kullabiyawa suke ciki, maturidiyya, duk suna cikin wayannan abubuwa din. Da haka shi Abul Hayan ba ash'ari ne. To muka zo ina karatu littafin sai in ga yana raddi ga mu. To a lokacin mun san mu'tazila, Malam Albani ya karanta da mu, sai ce ka wannan malam Ahlus sunna ne, ashe shi ma akwai tashi ba mu sani ba a lokacin. Sai da malam zo kwankwasa mana kyaure ce nan ma ku duba fa akwai matsala kaza. Da haka za ka yi samun mutum ɗan bida'a ne ya tsaya wata gaskiya yana ta kare ta. To wannan tsaya gaskiya yana ta kare ta bai kuɓutar da wancan bida'a tashi fa. Kuma ji abun ba zai kuɓutar da mene ba, bida'a can tashi ba. Misali yanzu a Kano aka samu Abu Jabbar ya fito yana nashi zindiƙancin, ko sai aka hada da 'yan izala da 'yan ɗariƙa sufaye da ta Ƙadiriya da ta Tijjaniya, aka yi mene? Aka yi faɗa da shi.
Kun fahimta? Aka tashi aka yi faɗa da shi. Yes, idan aka samu wani aduwi da ya zo ya haɗa akan wani abu, za mu haɗuwa gaba ɗaya mai faɗa da shi. Ina fatan fahimta. Amma wannan ya wanke kowa daga ciki, ake shi na zama da haka yanzu ɗan ɗariƙa ɗariƙa shi, wannan haɗu da aka bai mai da ɗariƙa shi daidai ba fa, bai mai da sufancin shi daidai ba. Amma idan ya ɗauko gaskiya, ɗan ɗariƙa zo da gaskiya, to dole dukkan musulmi su tare su taimaka wannan gaskiya fa. Ita gaskiya aka taimaka ba shi ba. To wannan kuma kai kakka ruɗu gobe ka ce, ah, gashi nan duk mun gan soje ɗaya. A'a, wannan abin yana nan, wannan kuskuren ɗariƙanci na ciki. Shi yasa malaman Kano da kamata da aka yi wannan maja ɗin da suke cewa aka yaƙi wancan abin, to kowa je masallacin shi da abin da yake yi. Ba daidai ba ne wannan maja ɗin ake kuna ruɗa ƙwaƙwalan mutane su kasa gane gaskiya, musamman da ilimi rauni a cikin duniya yanzu. Da wani yanzu ba zai gane cewa ɗariƙar nan sufancin nan kuskure ba ne, dan ga kun taru kuna ta kaza, a je masallacin Malam Jafar, a je masallacin wane ne, a je masallacin mai wane ne, mai kuka ne, ka san sunayen Kanawa ko ba haka ba, mai algaragis, duk sai a je a ta abin nan. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. Amma daidai ne saboda me na mu gano haka? Duk da wasu malamai sai suka ce muka kalli Hilful Fudul. Hilful Fudul gaskiya ce aka taru a kanta. A tarihin manzo Allah za ku karanta cewa an yi zamanin da ake mene cewa Laraba Ƙurayshawa saboda goyon bayan zalunci na ɗan uwanka ko da bai da gaskiya, haka ya ja masu wani yaƙi ake ce Harful Fijar, yaƙi na fajirci, sai da aka yi shekaru ana ta zubar da jini. Masu hankalin suka yi wani sulhu cewa to yanzu ba sauran goyon bayan ɗan uwa kan ƙarya, duk wanda ya zo da gaskiya ko daga ina yake za mu taru gaba ɗaya daga ƙabilar Laraba mu taimake shi, ba za a yi da a zalunci wani a garin Makka ba. To da aka aiko manzon Allah sassa a matsayin annabi sai ce mene irin wannan sulhu ko yau aka kira shi irin wannan sulhu ɗin na a taimaki gaskiya, to zai wannan abin zai taru da su. Haka sulhu Hudaybiya abin kusan abin da ya faru kenan. Ya ce ba za su tambaye wani abu wani hidda wanda suke girman Allah a cikinta ba face na ba su ita. So wannan kam suna da dalili za a cewa eh sun haɗu sun yaƙi wannan ɓanna saboda wani dalili, amma kuma a ci gaba zuwa wannan maja ɗin, to wannan ba daidai ba ne gaskiya. Allah sa kun gane. Abin da ke cewa dunkule shine cewa an dan mutum ya faɗa da wata ƙarya bai nuna cewa shi mai gaskiya ne, dan ya goyi ba ta gaskiya bai nuna shi total kaza kaza, sai an kalli sauran abubuwa ɗin. Wannan sauran abubuwa ko inda ya dace a faɗa daidai ne, kuma inda ya kuskure a ce kuskure ne. Kuma yana daga cikin zalunci ka kalli mutum kai condemn ɗin shi gaba ɗaya ko da alkhairi gaba ɗaya, kuma da zalunci ka wanke shi gaba ɗaya tare da sharrin da yake saboda ya maka wani abun abu naka na kanka ko abun nan. Allah sa jama'a suna fahimta wani abun. To shine sai annan malam yake cewa shi wannan Jahiz din kaga yana faɗa da mene? Yana faɗa da zanadiqa, saboda shi ba mu'tazile ne, saboda abin da ke zo Qur'ani da hadisi. To kuma bai wanke mana Jahiz ba, sai mun zo tarihin shi wata ran shi ma cikin shari'a insha Allah ta'ala. Fa qala, shi Jahiz yake cewa wa dinuhum, addinin su, yarhamukallah, Allah ji kanka ji rahama, yudahi zanadiqa, cewa yana daidai yana koyi da zindiƙawa, musamman zindiƙa na zamanin daular Fursawa. Wa yunasibu fi ba'd alwujuhi qawla dahariyya, sannan ta wata fuska kuma shi addinin zanadiƙa yana daidai yana dacewa da maganar dahariya, cewa masu cewa ba abin da ke kashe sai ya rayu sai dai zamani kawai, su ma ba sai da Allah ba, kawai yanayi ne kawai, yau ka mutu gobe ka tashi. Kun gane abin da yake sa muka ce kun ga malaman suna ta karantar da mutane. Kun ga wallahi hatta fina-finai da yara ke kallo da mata, billahi lazi akwai zindiƙanci a ciki. Idan ba ku karantar da mutane, kana gida kana can masallaci kana qala haddasana fulan qala haddasana, can matarka da yanka an mai da su zindiƙanci da zindiƙai da fim, wallahi baka sani ba. Kai kuma kana ta ai bai kamata ana wannan maganganun ba saboda wai babu su a zamani. Wannan ƙwaƙwalwa ta mutu, ta mutu kawai, baka iya auna abin da aka yi da wanda yake zamani da irin salon da ya canza. Kawai ƙwaƙwalwa ta mutu, yayi wannan zafin kai ne kawai. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ka kalli fina-finan da suke a America yanzu da wasu abun nan, suna kwaikwayon irin wannan abun. Me da hariya suke cewa shine yanzu kana wannan zamanin sai kai abin kirki, idan kai abin kirki ka mutu shikenan bulum, sai ka tashi a wani gari. Me wannan abin kirkin da kai talaka ne, kana dan shan wuya, Faskare kake kace kana cefa ne, kana wannan, kana sai ka mutu bul. To wannan wahalar da ka sha za ka bulla a wata duniya, za ka ta jin daɗi kuma nan wajen. Kun gane? Ah, to dan sai kai abin banza a wannan garin misali, to shikenan wata ran kawai sai kuma ka mutu. To tunda abin banza kai sai ka tashi mene? Sai ka a wani waje da ka sha wuya kuma. Kun gane wani abu? Shin wannan akwai wannan tunanin a fina-finai da ake ko babu? Akwai? Akwai misalin fim guda ɗaya? Eh? Ban ji ba. Ya ce wani fim kusa haka suke. Small mene? Mortal Kombat. Mortal Kombat. To ka jira ce akwai Sika Mortal wane? Sunan ma kasa kurkumin. Kun fahimta? Ha. Yanzu ƙarshen ta kai a lokacin da kake kallo, wai ku saurara, me yawa ba ka sa su haɗarin da ke cikin wani abun ba? Me yawa kai iliminka da tarbiyyar da ka samu ta addini ta fi ƙarfin wannan abun ya shiga zuciyarka. Amma waɗannan yaran da ake tasa suke tashi a irin wannan tan dan ana fim ɗin daidai da shekarunsu da zamaninsu ne, za su gari shi ya zama aƙidar suna ganin wannan ba kuskure ba ne. Eh, ina fata kun fahimta. So yanzu za mu iya cewa wannan tunani karantar da waɗannan abun ya zama kuskure? Za a karantar da mutane wani aƙida ɗin. Na taɓa ganin dai na Jet Li guda biyu, ko ɗaya mai kirki ɗaya mai faɗa. Ɗaya ya faɗa ta can da ya mutu aka kashe shi, sai faɗa ya tashi wani garin da su dama faɗa ne aikinsu, aka yi ta faɗan da shi. Ɗayan kuma mutumin ke tashi wani gari ga sunan shiru bayan Allah ba abin nan. Ina fatan fahimta. To wallahi duk waɗannan miyagun aƙidu ne da ake tallatawa. Ka san Allah, wallahi ba ina cewa mutane suna kallon fina-finai ba ne. Kai ma kakka je garin Barbara ka dawo da ciki. Billahi lazi kakka je garin Barbara ka dawo da ciki. Yawwa, amma manyan malamanmu suna buƙatar san wace duniya ake ciki a wannan wajen. Allah malam, kun fahimta? Suna buƙatar san wace duniya ake ciki a fina-finan Hausa, wace duniya ake ciki a fina-finan Amerika da na Chinese da na wane ne da wane. Ya kamata san wannan halin da ake ciki. Ko da ba su sun ce a fim ɗin kaza an yi kaza ba, in aka zo wajen karatu sai a warware a yi naƙadin matsalar. Wanda ke ciki ina da rabo sai kaga ya hasko maganas. Ina fatan fahimta. Amma ka ce kai mai tsarki ne ba kalla ba, to shikenan kazanta ta biyo har ɗakinka, har gidanka ta zo ta ci ka kana nan. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. To Jahiz yana raddi yake cewa ai wa'annan mutane addinin zanadika yana kama da addinin Nasara, sannan kuma yana dacewa da addinin masu cewa zamani kawai ke juya su, na mutu wa na haya wa ma yuhlikuna illa dahar wa hum min asbabi kulli hiratin wa shubhatin. Ka ji ikon Allah. Jahiz ya ce kuma su ne sababan dukkan wata ruɗayin da wata shubha. Wa dalil ala zalika anna lam nara ahla millatin qattu. Yace dalil aka haka shine mu mu taba ganin wasu masu bin wani addini da dai aksara zandaqata mina nasara, wasu kafa zindiƙanci fiye da nasarawa, su ne kiristoci. Wala akthara mutahayyiran aw mutarannihan minhum, ba mu taba ganin wanda yake ruɗani da samun giggita ba fiye da su nasara. In ka je ka same su duk a ruɗe a cikin addinin su. Wannan shi littafin ya ce ka duba littafin Risalatun fi Raddi ala Nasara. Wannan shine asalin wannan kalma cewa daga barin abin da yake nassi a yi tawili a canza wani addini, daga nan asalin abin ya fito. Malam ce almabahathu thani, bincike na biyu, sai ce idlaqu zandaqati wa ma'aniha fil islam, sakin ita kalmar zandaka da kuma ma'anoninta a cikin addinin musulunci. In an ce wani zindiki ne, me ma'anar shi kuma a cikin addinin musulunci? Malam ce istakhdama hadha al-mustalah fi ma'anin ustukhdima hadha al-mustalah fi ma'anin muta'addida. An yi amfani da wannan istilahi, shine abin da muku shara tun farko. Aka ce istilahi ya zama kenan da turanci term. Kun fahimta? Kenan term ne na suwa? Na malaman aqidar musulunci. Da haka gwamnatin Kaduna da sauran gwamnonin Najeriya da suke ƙoƙarin su cire cewa wai za a cire a masallatai da wa'azi da a cire kalmar zindiƙanci A cire kalmar kafiri, a cire kalmar kaza a cikin wa'azozi. A to sai dai in musuluncin suke to a cire gaba ɗaya. Shi kuma constitution na duniya gaba ɗaya, ba wani Najeriya ba fa, daga cikin five fundamental rights da ake da su guda biyar ne ko wa'annan, daga ce akwai freedom of religion ne kuma mutum ya addinin sa. Amma kuma ko mu a musulunci ba a ce a tsagala ba, ba tsagala cin addinin musulunci. Amma ba zai hana mutum ya faɗi kaza, ce wanda ya kaza, wanda ya kaza zindiki ne, kaza kaza zindiƙanci ba ne. Ina fatan fahimta. Malam yake cewa to fa ba'dhum yutliquhu ala thanawiyya al-majus. Wasu suna sakin wannan abin nan zindiki, suna nufin masu bautar gumaka da bautar wuta cikin majusawa. Wa huwa mawjudun fi ba'd ma'ajim al-lugha al-arabiyya. Kuma wannan kalma saman mace a cikin wasu daga dictionaries na Larabci, misal Taj al-Arus, kamar littafi na Taj al-Arus, wa Mukhtar Siha, da littafin Mukhtar Siha. Wannan duk littafai da ke fassara kalmomi na Larabci, wa gairuhuma, da wasunsu. Wa rubbama utliqa zindaq zindiq ala dahari. Wa lokacin aka ce zindiki ana nufin wancan muke bani ke cewa wato mutuwarsu da rayuwarsu zamani ce kawai. Wa minhum man yutliquhu ala man la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Cikin malamai akwai wanda in ya ce zindiki yana nufin mutum da duk bai imani da Allah da ranar alkiyama ba, kama zakara zalika Ibn Qayyim fi Igathatul Lahfan, kamar da babban malamin addinin musulunci Ibn Qayyim a cikin littafin Ighathatul Lahfan an Masayidi Shaitan ya faɗa a cikin mujalladinsa na biyu, shafi na 246. Wannan ji wancan nuska da wannan ɗalibin Albani mata takhariji kenan. Kun gane kenan, duk wanda bai iman da Allah kiyama akan ce da shi mene? Zindiki kawai. Wannan ya fito karra ko kuma ya fito da wasu abu suke nuna mana ga haka din. Malam ce wa najidu annal fuqaha yutliquna zindiqa ala munafiq. Muna ganin malaman fiqh in sun ce zindiki suna nufin mene kawai? Munafiki. Wannan munafikin suke nufi? Munafiq nifaqul akbar, irin su Ubay bin Salul. Mutum ya ce ya yarda da addinin musulunci, shi musulmi ne, to amma kuma yana can yana haɗa kai da arna, ana so a rarake addinin musulunci. Aka gano shi, babu laifi a ce da shi mene? Zindiki. Ina fatan fahimta. Sai malam yake cewa ya qulu Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala, malam Ibn Taymiyya Allah ji kanshi da rahama yake cewa fa amma zindiqu alladhi takallama al-fuqaha fi qabuli tawbatihi, zindiƙin da malaman fiqh suka yi magana akan shin za a amshi tuba shi ko ba za a amsa ba, fal muradu bihi indahum al munafiq, wanda ake nufi da shi a wajen shine munafiki, alladhi yuzhiru al Islama wa yubtinu al kufra, wanda yake bayyana da musulunci amma a ɓoye na ɓoye kafirci. Idan aka gano shi haka, to malamai sun ce za a shi za a nemi ya tuba. Idan ya tuba to shikenan, bai tuba fa a tsaye da haddi. Kun gane ko? Yawwa, idan ya tuba shikenan. To akwai saɓani wanda ba shi za mu karanta ba, suna cewa kuma gaba ɗaya an gano da zindiki ne ba a ansa tuban shi, saboda zindiki dama ya ɓoye sharri ya bayyana da kafirci, yana bayyana alkhairi, ko ya ɓoye sharri yana bayyana alkhairi. To idan ya zo ce mana ya tuba, ya za mu gane gaske ne? Dama da munafinci bayyana. Shi sa suka ce kawai hukuncin shi menene? Istisal. Sai malam ce fal muradu bi inda al munafiq. Yaqulu al Hafiz Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, al Hafiz Ibn Hajar Allah cikin sama ke cewa thumma udlika al ismu zindiq, sannan ƙarshe aka saki sunan zindiki ana nufin ala kulli man asarra al kufra wa azhara al islam, ga dukkan mutumin da ya ɓoye kafirci ya bayyana da musulunci ana ce da shi zindiki. Qala Maliku rahimahullahu ta'ala, Malik Allah ji kanshi rahama yake cewa azzandaqatu ma kana alaihi munafiquna. In an ce zindiki shine abin da munafikai na zamanin manzan Allah suke, daga ba sai kalmar ta shi ake cewa zindiki. Malik cewa kaza atlaqat jama'atun min fuqaha Shafi'iyya wa ghairihim. Haka nan wasu jama'a daga cikin malaman fiqhin Shafi'iyya da wasu suka saki wannan kalma akan anna zindiqa huwa alladhi yusirru al-islama wa yukhfi al-kufra. Haka ne ko? Ala anna zindiqa huwa alladhi yusirru al-islama wa yukhfi al-kufra, cewa zindiki shine wanda ke ɓoye addinin musulunci yana bayyana da kafirci. To wannan kaga ya zama mumini kenan. Zahirin magana dai akasinta zahiri ne ce, amma sai mun koma biyi magana za mu gani insha Allah ta'ala. Sai Allah kai maka gaba za mu yi wani abin dan akwai ambiguity a wannan wajen, domin wanda ya ɓoye musuluncinsa ya zama da kafirci, ya bayyana da kafirci saboda an fi ƙarfinsa misali, to ana ce zindiki. Amma in zaɓin karan kanshi ne kaga ba zai yiwu ba.
Kana musulunci ka kuma ka aikata kafirci, ba zai yiwu ba. Malam suke cewa ba'adu ulama salaf, wasu cikin malaman salaf, yutliquhu alal jahamiyya, suna sakin kalmar zindiki suna nufin mene? Ba jahami, shine masu tawilin sufofi da kore su. Kama ya fa'alu dhalika al-imam Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, kamar da Imam Ibn Sa'id ad-Darimi ke sakin wannan kalma akan haka din. Wa qad yurma sahibul majun wal fushi bizandaka, mutumin da aka shi tantirin dan iska, ina fatan fahimta, to lokacin shi ma akan ce da shi zindiki, wanda iskancin shi ya kai yana batar da 'ya'yan mutane, to shi ma sukan ce da shi mene? Zindiki. To malam iyakan nan ya kawo, amma in ka bincika kamar can littafi da malam ban haɗu so mai suna Tarihul Ilhad fil Islam, wani littafi ne shi ma wanda ya bayanin zalla Allah cewa ƙarshe dukkan mutumin da faɗin kalmar zindiki shine duk mutumin da ya shiga addinin musulunci yake kawo ɓarna a cikin musulunci da sunan musulunci, shi ma ana ce shi mene? Zindiki. Shi yasa aka samu Abu Zur'atul Razi yake cewa wa'annan mutanen ha'ula aradu an yujarrihu shuhudana, wa'annan mutanen suna nufin su laga-laga su ruguza shaidunmu ne. Su ne suwa kenan? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da yake ba za su iya ruguza annabi kai tsaye da Qur'ani ba, sai suka biyo mene? Suka biyo ta bayan sahabban manzon Allah suna sukan suna kaza, sai ce to wa'annan mutane zindi zanadiqa, humu zanadiqa, wannan mutane su ne zindiƙai kuma suka fi cancanta da kafirci. Ina fatan fahimta. So irin su ana cewa da su zindiƙai din. Allah samu dace. Yanzu akwai wani malami na ƙasashen Yarbawa wajajen Lagos yake yanzu base ɗin shi ko, wanda gidan Malam Abdullahi Lokori Ilori, yana nan yana da irin wayannan maganganu din shi ma. To wayannan duka zindiƙanci ne, maganganu ne mutum ke amma yana ruguza addinin musulunci din. To akan ce da shi mene irin wani mutum? Zindiki. Na'am.
Malam, kamar yadda kai magana na fina-finai ɗin nan.
Na'am.
Akwai wani fim ne wanda yake ɗaukar hankali na Hausawa matasa ne, ko kuma in ce shirin dai Hausawa.
To. Sunan shi kenan shirin Hausawa?
A'a, sunan shi Izzar So.
To. Izzar So.
Eh, shi a Izzar So shi ɗin zan yi magana a kan shi malam.
Na'am. Na'am.
Domin in ka kalli fim ɗin za ka ga cewa su ɗin suna sa musulunci a ciki.
Na'am. Na'am.
Amma kuma abin da zai ɗaure ma kai, akwai wasu irregularities me zan ce, akwai wasu abubuwa da suke saba ma addini, kamar irin aka yi magana Annabi Muhammad Wasu sai su faɗi su yi sujjada.
Abnormals. Sallallahu alaihi wasallam. To.
Ko kuma kawai wasu sai ka ga sun ɗaga hannu ko sun shafa.
In aka kira Muhammadu?
Ka gane ko?
To.
A cikin fina-finan, ko kuma akwai wani wanda ma ya zo yana maganar wani tsarki da wasu abubuwa, in ka ji ma wasu maganganu da yake abin sai ya ɗore ma. Kuma duk suna nuna fa cewa wannan fa musulunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tambaya ta a nan shine, su waɗannan za a kira su zanadiƙa ɗin ko ya abin yake?
Me zai har a kira su zanadika? Sun cako da ƙarya da gaskiya, suna so su ɗaga ƙarya su danna gaskiya.
Gaskiya ma ya kamata ka riƙa kallon wannan fim ɗin domin ka
Na taɓa sauke shi amma ban na ji mata suna ta magan shi amma ban samu kallon shi ba ne gaskiya.
hankali gaskiya.
Eh?
Wallahi yana ɗaukar hankali. Domin shi ne ya faɗar da yara jam.
Kai.
Ƙwarai kuwa. Da shi da labari na da kwana 90.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan dai
Ni da wannan taɓa gani wanda ake nuna cewa ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri, wata musulma ai daɗin kowa ko?
to wannan shi kuma shi ne daɗin kowa. Eh. Eh.
To ai matsalar lokacin ne malam. Lokaci shine matsalar.
Wato gaskiya malam, ka ga irin su nan gaskiya malamai ya kamata su yi magana. Domin gaskiya abubuwan da suke ya wuce iyaka, dan suna nuna ma duniya kamar yadda musulunci yake, eh, kamar addini suke, to amma gaskiya akwai abubuwan da saba ma sunnonin.
Gaskiya ne. To wannan shine magana da ni ma ta dawo kaina kenan. Cewa malaman su dinga sa ido su ga me ake yi don sun ga musulmi. To matsalar shine ko in ku in malaman sun ce ka ko kalla za ku daina? Shine matsalar. In sun ce ba daidai.